Tantiran Zamani, kashi na 36. A wannan rana kam Rahama ta nuna wa Abdul jin daɗinta, yanzu haka suna kwance ne a kan gado, da yake ƙarfe 11:30 ne na dare. Ta kalle shi a hankali ta ce, "Sha kallo na, gaskiya ba ni da bakin gode maka, na yi murna da farin ciki da ka yi min takwara." Ya ce, "Ba komai, zan iya yi miki fiye da haka my baby. Amma fa ki daina murna don ke ma idan kika haifa min 'ya mace, suna Anti Zainab zan sa mata, don na daɗe da yi mata alƙawarin idan har na yi aure na haifi 'ya mace, sunanta zan sa wa bebin. To da yake yanzu ita ce ta haifa shi yasa na sa sunanki." Rahama ta ƙanƙame shi ta ce, "Murna dai kan ba zan daina ta ba, sannan ba zan ji komai ba idan na haifa ka sa sunan Zainab ɗin, don na san ni ka fara yi mawa." Haɗa bakinsa da nata nan suka fara shan juna, kafin ka ce mai gaba ɗayansu suka fita daga hayyacinsu. Babu abin da ke masifar ɗaukar hankalin Abdul kamar nonuwanta. Ya lura kwanan nan sun wani ƙara kumbura, bai san cewa cikin da ke jikinta ne ya sa su haka ba. Ita ma Rahaman ta lura da ƙara girman nasu, amma sai ta yi zaton duk cikin aikin da Momi ta yi mata ne. Haka Abdul ya yi ta matsarsu cikin jin daɗi. Ita kuwa idan da sabo ta saba da yadda Abdul ɗin baya ragawa nonuwan nata. Idan ta fara jin zafi sai ta masa wayo wajen ɗauke hankalinsa ta wani wajen don ya rabu da su. Yanzu ma haka ta mishi ta hanyar hawa jikinsa. Filat ta kwanta a kan ruwan cikinsa yayin da ta buɗe hannayenta tare da nashi kamar za su tashi sama. Ta ɗora haɓarta a kan fuskarsa, da yake kusan tsawonsu ɗaya haka ta yi ta hura mishi iska a kan fuskar, yana sauke wani irin nannauyan numfashi, ga bakinta na fitar da iska mai ƙamshin gaske. Abdul da ya kasa jurewa hannayensa ya ƙwace, ya ɗora su akan malamalan mazaunanta yana mammatsawa. Nan da nan ta wani shayaji kamar wani abu ya tsikare ta. Nan fa suka gurji juna kamar irin an daɗe ba a haɗu ɗin nan ba. To a ɓangaren 'yan wajen suna kuwa, da yake suna a gidan Momi aka yi, hakan ya sa tun da Mama Saude ta je sunan bata ƙara zuwa gidan ba. Gashi tana son ta ƙara zuga Anti Zainab amma babu dama, sai dai ta sa a ranta za ta zuga ta idan ta zo musu yawon 40. A wankan gidan da Momi ta ɗauko Anti Zainab ba ƙaramin gyara Momin ta mata ba, duk da zuciyarta na hana ta kan kar Abdul ya ƙara botsirewa Rahama, amma haka dai ta daure ta ma Anti Zainab ɗin abin da ya dace. Ai kuwa Anti Zainab ta ji daɗin hakan, tana da tabbacin gamuwarta da Abdul sai ya rena kansa. Abin da Anti Zainab bata sani ba shine ta fi Rahama ƙarfin jini, shi yasa duk shaye-shayen da za ta yi ba sa bin jikinta kamar yadda suke bin na Rahama. Wannan yasa komi ƙanƙantar magani idan Rahama ta sha zai mata amfani nan take, amma Anti Zainab sai ta sha biyunsa kafin ya yi mata amfani. Hakan ya sa ko da Anti Zainab ta dawo gida ta ga canji wajen Abdul, amma ba kamar yadda ta yi tunani ba. Kai gaskiya ta ga rikicewarsa har ya kasa haƙuri, sai da ya tambaye ta. Ya ce, "Wallahi na ji daɗi cakwai kamar baki haihu ba, anti me kika sha ne haka? Na san fa akwai wasu magunguna wai su maganin mata." Ya kai ƙarshen zancen nasa da murmushi tare da ƙara shige mata. Anti Zainab kasa ba sa amsa ta don jin daɗi. Dole ta dage da shan magungunan mata fiye da da. Ƙila ya iya birkice mata fiye da yadda yake birkicewa Rahaman. A ɓangaren Mama Saude kuwa a wannan karan bata samu galaba a kan Anti Zainab ba, don duk yadda ta so ta ziga ta don ta ji ƙiyayyar Rahama abin ya faskara. Ta lura idan ta matsa mata Anti Zainab ɗin za ta iya gano ta, hakan ya sa ta haƙura ba don ta so ba. Laulayi ya kusanto Rahama har ya fi na Anti Zainab, amma ita tana iya cin abincin da take girkawa, sai dai amai da ciwo ba irin wanda Rahama ba ta fuskanta. Abin ya faro ne sati ɗaya da dawowar Anti Zainab gida daga wankan gidan da ta je. Ranar wata Lahadi Abdul yana gida ya yi wanka, ya shirya ya fito don ɗaukar su zuwa wajen shaƙatawa. Har sun fito harabar gidan, sai Rahama ta shaƙi ƙamshin turaren mai bawa fulawoyinsu ruwa da ya sa. Nan da nan kuwa cikinta ya murɗa ta durƙushe a wajen. Dama litin Rahama na hannunta. Abdul ya yi saurin karɓar ta ya miƙa wa Anti Zainab. Ya durƙusa yana tambayar ta lafiya. Aikan ya rufe baki ta wanke shi da amai, gashi farar shadda ya sa. Nan ya ce, "Haba ma baby, laifin me na miki da zaki kwara min amai haka?" Aikan ya ƙarasa ta ƙara kwara masa wani aman. Da sauri ya tashi ya yi faɗinsa da gudu. Anti Zainab ta yi dariya tare da durƙusawa za ta kama hannun Rahaman. Bata kai ga hakan ba ita ma ta wanke ta da aman. Da sauri ta tashi ita ma Allah ya sa bai shiga idon litin Rahimat ba. Ita ma faɗinta ta yi tana nadamar zuwa kusa da ita ɗin da ta yi.
Da ƙyar Rahama ta tashi ta yi pad ɗinta ta shiga toilet, a nan ta cire kayan jikinta ga baki ɗaya ta sakar ma kanta ruwa. Sai da ta ƙara yin wanka ta fito ta canza kaya. Kana ta feshe jikinta da turaruka, sannan ta zauna bakin gado tana tunanin me zai sa daga jin ƙamshin turaren mai bawa fulawoyinsu ruwa ta fara sakin amai. Sai da ta huta sannan ta fito falon nata, a nan ta ga Anti Zainab riƙe da little ɗinta. Abdul na gefe, duk sun yi wankan su ma sun canza kaya. Abdul ya harare ta ya ce, "Na bar miki kayan nawa suna toilet, ke za ki wanke da hannunki, ko inji ban yarda ki sa ya wanke min ba." Rahama ta yi murmushi ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ni ma ban san me yasa ba, daga jin ƙamshin turaren mai bawa fulawoyi ruwa na fara sakin amai." Abdul ya tsaida da kallonsa ga cikinta, ita ma Anti Zainab haka, har suna haɗa baki wajen cewa, "Yaushe rabanki da al'ada?" Rahama ta ɗan ɗaga kanta sama kamar mai tunani, kana ta ce, "Yau ina ga wata 2 da sati 2 kenan." Abdul ya kalli Anti Zainab da raɗa mata wani abu a kunne, tare da yi mata murmushi da gyaɗa masa kai. Rahama da kallo kawai ta bi su, haka dai suka tashi suka fice daga gidan, dare da asibiti suka yi. Rahama ta yi mamaki matuƙa, musamman da ta ga dan ita suka zo asibitin, don sai duba ta ake. Dakta ya kira Abdul ya shaida mata tana ɗauke da cikin wata 2 da sati 2. Murna ta kama Abdul, farin ciki ya bayyana gare sa. Ya yi godiya tare da daidaita natsuwarsa, ya fito daga ofis ɗin dakta ɗin. Kallo ɗaya Anti Zainab ta mai ta san yana cikin farin ciki. Ita ma Rahaman ta fahimci hakan. Nan ya gaya musu abin da dakta ya ce, Rahama na ɗauke da ciki. Kunya ta kama Rahama, ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana murmushi tare da wasa da zoben hannunta. Abdul ya kalli Anti Zainab tare da ɗaga mata gira. Ta saki murmushin jin daɗi ta kama hannunsa ta ce, "Na taya ka murna sosai, my dear." Sama Abdul bai nuna ɗokinsa sosai ba, don ya san idan ya nuna zai sa jikin Anti Zainab ya yi sanyi, don bai manta lokacin da ita ma ta samu ba. Yana tare da sanin bai wani nuna ɗokin nasa sosai ba, amma fa da suka dawo gida ya keɓance da Rahaman kamar zai cinye ta don nuna farin cikin nasa, sai sakar ma cikin nata kiss yake. Rahama ta yarda ba ƙaramin so mijin nata yake mata ba, tun daga wannan lokacin ta sa a ranta za ta ƙara ƙaimi sosai wajen faranta ransa akan komai. Umma Kati da Momi da Dadi da su Hajiya Kaka sun yi farin ciki da samun cikin Rahaman. Yau watan Anti Zainab 3 da haihuwa, sai hakan ya daidai da watan haihuwar Umma Kati, wato yau ko gobe ana sa ran haihuwar tata. Rahama watan ta 3 da sati 1 kenan da samun cikinta. Wata ƙawar Anti Zainab mai suna Asiya, ita ce ta kawo ma Anti Zainab ɗin ziyara a wannan ranar. Asiya irin yaran nan ne marasa ji, masu yawan biye-biyen malamai da bokaye. To yau da ta zo ta tarar da Abdul a gida, baya jin daɗi, ko fita ofis ma bai yi ba, amma yanzu jikin da sauƙi, dama da safe ne jikin ya matsa masa. Haka kawai ya tashi da zazzaɓin, sai hakan ya zo a girkin Rahama, sai ya kasance ta fi bashi kulawa fiye da Anti Zainab. Suna zaune ne dukkaninsu a falon nasa, Anti Zainab na gefe hannunta ɗauke da Rahimat, yayin da Rahama take kusa da Abdul ta ɗan shige masa a jiki haka, amma ba sosai ba. Sai Asiya ta kira Anti Zainab a waya, cewar ta gata a sashin nata ta zo kuma bata ganta ba. Anti Zainab ta ce mata tana falon Abdul, ta ƙaraso falon ta gaishe shi don ba shi da lafiya. To Asiya ta ce mata ta ƙaraso falon Abdul ɗin ta gaishe da shi. Rahama ta gaishe ta ta amsa, sannan suka bar falon ita da Anti Zainab ɗin. Aiko barin su falon kamar damar Rahaman jira take, nan ta ƙarasa shigewa jikin Abdul ɗin. Ya kalle ta da ɗan murmushi irin na marasa lafiya. Ya ce, "My dear, zan iya shafa miki zazzaɓin nan fa, don kin shige jikina da yawa." Rahama ta mai murmushi ta ce, "Ai dama haka nake so, so nake na raba ka da ciwon, don yanzu na saba da ciwuka kala-kala." Ya ce, "Amma ai ni kike bari da jinya, ni dai yanzu ki raba kanki da jikina, kar ki jaza mana jinya biyu." Ta ce, "Ai sai dai ka yi." Hannunsa ta kamo ta ɗora a cikinta tana shafawa, a haka har bacci ya yi awon gaba da shi. Asiya ta kalli Anti Zainab ta ce, "Ke dai ki ma kanki faɗa, wallahi Zainab ki farka, dan ko makaho ne ya shigo gidan nan ya shafa, ya san wannan shegiyar yarinyar ta mallake miki miji, yanzu ki duba ki ga yadda ta wani maƙalƙale shi. Ke tsakaninki da Allah baki ji kishi ba?" Anti Zainab ta kalli Asiyar cike da mamaki, ta ce, "Ikon Allah, to ba matarsa ba ce, me idan ta zauna kusa da shi? Ke mu fa rayuwarmu daban take da sauran kishiyoyi, idan ke ce da girki Abdul gabaki ɗaya hankalinsa na a kanki. Haka cikin ni ko Rahaman wanda take da shi, tattara hankalinmu muke gabaki ɗaya a kansa, wannan ai ba wani abu ba ne."
Asiya ta ja numfashi ta ce, "Amma ko Zainab kin bani mamaki. Wai yaushe zaki gane kishiya abokiyar gabar ki ce? Har sai yaushe zaki gane yarinyar nan ta riga da ta gama da Abdul?" Anti Zainab ta ce, "Don Allah Asiya, mu bar batun maganar Abdul da Rahama. Ni fa gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ban cika son kina kawo min ziyara ba, don ke kina da mummunar fahimta. Yanzu kawai ki gaya min me ya kawo ki." Asiya ta cije baki ta ce, "Wato Zainab ni zaki wulaƙanta don na zo gidanki ko?" Anti Zainab ta ce, "Haba ƙawata, ke ma kin san wannan ba halina ba ne. To ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci. Yanzu gaya min me ya kawo ki." Asiya ta ƙara cije baki tare da zuge jakarta, ta fiddo da wata kwalba mai ɗauke da wani haɗin maganin mata, ta ce, "Maganin mata na kawo miki. Wannan maganin idan kika yi amfani da shi, Abdul gigi cewa zai yi a kanki. Matar da ta haɗa wannan maganin ta ce kar mu kuskura mu sayarwa da mai kishiya. To na ga ran nan kamar kin kawo min kina son haɗin maganin mata wanda zai gigita Abdul ɗin naki. Shi yasa da yanzu na samu wannan ba wacce ta faɗo min a rai sai ke." Da sauri Anti Zainab ta karɓi kwalbar tana cewa, "Amma fa ƙawata na gode miki. Sai dai kin ce kar mai kishiya ta yi amfani da shi." Asiya ta tashi tana gyara gyalenta ta ce, "Allah ya shirye ki Zainab. Kika san ita me take sha? Ai idan kika ji an ce ga maganin mata amma kar a bawa mai kishiya, to ki mai da kanki ba mai kishiyar ba. Ki yi amfani da maganin, za ki ga yadda hankalin mijinki zai karkata ya dawo a kanki. Kuɗin maganin 25,000 ne. Lakata za ki dinga yi duk bayan sati kina shafawa a gabanki. Wallahi na tabbatar miki sai kin neme ni, don mai bada maganin baya bada maganin banza." Anti Zainab ta ce, "Namiji ne mai haɗa maganin?" Cikin sauri Asiya ta gyara zancenta da cewa, "Mace ce." Haka Anti Zainab ta shiga ɗakinta, ta lalubo wa Asiya kuɗinta cif ta bata, sannan ta yi gaba. Washe gari Abdul ya samu sauƙi, to dama ya shiga girkin Anti Zainab. Dare na yi bayan sallar isha'i Anti Zainab ta sa maganin. Tunda ta saka ta ji yanda maganin yake bin jikinta, ta san ba ƙaramin mai kyau ba ne, maganin ya yi oba. Nan take ya ciko mata da komai na gabanta fiye da da. Abdul kam na shigowa hannunta ya wani gigice mata. Ran Anti Zainab ya yi mata fari tas, don tunda take da shi bata taba ganin gigicewarsa irin na wannan ranar ba. Ga Abdul ko bai taba jinsa cikin jin daɗi irin na wannan ranar ba. Sai kallon Anti Zainab ɗin yake, zuciyarsa na gaya masa akwai abin da ta yi. Don shi tun da ya zo duniya bai taba jin wannan mafificin daɗin haka ba. Ko kaɗan Abdul bai ji daɗin fita daga girkin Anti Zainab ɗin da ya yi ba. Hankalinsa ya yi mugun tashi da ya ji Rahama ta dawo salam, kamar ba Rahamansa ba. Washe gari ma abin da ya ji jiya kanta haka ya ƙara ji gare ta. Ya koma girkin Anti Zainab ya ji abin da ya ji ranar. Ya ji daɗin kamar ma ƙara yawa yake gare ta. Kwana 8 kenan yana jin wannan canji. Anti Zainab cakwai, Rahama ko salam. Yau da yake ɗakin Anti Zainab kallon ta yi da cewa, "Anti, wai me kika sha ne dan Allah?" Ta kalle shi da yin murmushin wasa ta ce, "Ban sani ba." Shiru ya mata bai ce mata komai ba. "Gaskiya akwai babbar matsala." Ya faɗi hakan a bayyane ba tare da ya san ya faɗi hakan ba. Anti Zainab ta yi dariya ta ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Cewa ne ba zan iya rayuwa babu ke ba." Daɗi ya ƙara kama Anti Zainab ta ce, "Faɗi gaskiya dai, don da farko ba haka ka ce ba." Tashi ya daga ɗakin ya bar mata, darat faɗin Rahama ya yi, ya ganta zaune gefen gado tana nemo kayan bacci, da alama wanka ta yi, sai ya ƙaraso kusa da ita ya tadda ta tsaye. Ya ce, "My dear, yanzu kike wanka? Ƙarfe 12 saura fa, bayan ɗazu na zo na ganki kina bacci." Rahama ta ce, "Ƙaiƙayi na ji jikina na min, shine na je na ɗan watsa ruwa. Wallahi baka ji yanda na ji daɗin jikin nawa ba yanzu." Abdul ya karɓi rigar baccin da ke hannunta, ya taya ta sawa, kana ya zaunar da ita gefen gadon, yana kallon cikinta sai girma yake. Gaskiya za ta fi Anti Zainab girman ciki, ya faɗi hakan a ransa. A fili ko kama hannunta yana murzawa kana ya ce da ita, "Gaskiya akwai babbar matsala my baby." Rahama ta zaro ido ta ce, "Wace irin matsala?" Abdul ya ɗan ƙura mata ido yana tunani. Can da ya ce, "Wallahi my baby bana jin daɗin raya sunna da ke, a yanzu na fi jin daɗin Anti Zainab fiye da ke. My dear, ba zan iya ɓoye miki ba, bana son wannan canjin da ya zo gare ni. Please ki gyara min kanki, gaskiya akwai matsala. Kuma kin fahimce ni, kin san ni mai ƙaunar ki ne, babu wani batun ƙumbiya ƙumbiya tsakanina da ke. Don Allah ki yi min maganin abin, kin san na saba da ke, ba zan iya zuba miki ido a haka ba, don haka bana so abin ya yi nisa gaskiya, don zai zama cutarwa ne a gare ni." A nan take cikin Rahama ya ɗuri ruwa amma ta danne.
Hankalinta ya tashi kamar ta fashe da kuka. Haka dai ta mai kisa gefen kumatu ta ce, "Na gode mai suna, hakika ka cika masoyin asali. Insha Allah za ka ji canji, amma Allah zan roƙa ya kawo min canjin, don wallahi ban yi komi ba da ka ji wannan canjin." Rungumar ta yi don ta kasa jurewa, sai da hawaye ya zubo mata. Sai da ya tabbatar ya kwantar da ita ya ja mata bargo, sannan ya koma sashin nasa inda Anti Zainab take. Rahama ko bata iya yin bacci a wannan daren ba. Washe gari suna breakfast sai kallon Anti Zainab take. Tana zargin anya ba wani abin ta sha ba wanda ya sa Abdul ya daina jin daɗin ta. Tana cikin tunanin hakan ya shafi gefen fuskarta. Ya ce, "Tunanin me kike haka?" Murmushi ta sakar mai za ta ba shi amsa sai Anti Zainab ta yi karab ta ce.